Al-lughawi, muna alwala ash-shar'i. Akwai wudu'ul lughawi, akwai wudu'ul shar'i. Akwai alwala ta lugha, shine ka wanke hannayenka guda biyu kawai ka kurkure bakinka, wannan sunan shi alwala a tsuran Larabci. Aka ce wani ya ci abinci yayi alwala, ana nufin ya wanke hannayensa ya kurkure bakinsa. Akwai kuma alwudu'u shar'i, alwala a babin shari'a, wanda ita ce muka sani daga wanke hannaye har zuwa wanke kafa. To a nan an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne game da alwudu'u shar'i, alwala ta shari'a, shin idan mutum ya ci naman raƙumi sai ya sake alwala idan yana alwala daga wanke hannu zuwa wanke kafa? Manzo Allah sai ya ce eh, ya sake alwala. Wannan hadisin yasa wasu malamai suke ganin cewa cin naman raƙumi na daga cikin abubuwa da suke warware alwalan mutum. Shine Ikhtiyaru Sal Isaimin, shi na ganin cewa dukkan mutumin da ya ci naman raƙumi matuƙar yana alwala, to alwalar ta riga ta warware, sai ya sake. Kuma shine ikhtiyar Imam Ahmad ibn Hanbal da Isa ibn Rahawayhi da Yahya ibn Ma'in da Abubakar ibn Munzir da Ibn Khuzaima. Wannan kuma shine ikhtiyar Imam al-Baihaqi. A malaman hadisi da yawa sun tafi kan wannan fahimtar cewa dukkan mutumin da ya ci naman raƙumi alwalar ta riga ta warware, sai ya sabunta alwala. Da haka alwala ta karye. Daidai kake da wanda ya bayan gari ko yayi iska ko yayi bawali, yadda ka sa alwalar ta warware, kai ma idan ka ci naman raƙumi alwala ta warware. Wanda wannan kuma shine abin da aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tafi a kai, wadda hujjar su na daga cikin hujjar su akwai hadisi al-Barra ibn Azib da kuma hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Suna ganin cewa wannan hadisai sun inganta. Imam Ahmad yana ganin cewa wannan hadisai guda biyu sun inganta zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir da hadisin Barra wannan wanda muke kai. A sannan jumhur, wasu malamai kuma wanda su ne su muka fi yawa, mafi yawan malamai suna ganin cewa a yin alwala dan ka ci naman raƙumi ba wajibi ba ne, ba ta ba shi naman raƙumi dan ka ci shi baya karya alwala. Wadda suna da hujja su ma a nan shine hadisin Anas dan Malik da Jabir dan Abdullahi al-Ansari yake cewa kana akhirul amrayn li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarkal wudu'i mimma massathu an-nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen al'amura guda biyu da ya zaɓa tsakanin al'amura guda biyu na ƙarshe da ɗauka shine barin yin alwala dan ka ci abin da wuta ta dafa shi. Da haka in dai abu wuta ta dafa shi, to in ka ci shi ba sai ka sabunta alwala ba. Ka kuma ba a cin naman raƙumi ɗanye ai, sai an dafa ko an gasa ko an soya ko an silala ake ci ko an yi danderin sa. Da haka in dai wuta ta taɓa abu, yanzu idan ka ci shi ba dole ba ne sai ka sake alwala. Da haka shi yasa jumhuri suke cewa kuma shi ma naman raƙumi yana daga cikin ababen da wuta ai take taɓa su kafin a yi amfani da su. A Nawawi a cikin Al-Minhaj, a shirin da yawa Sahih Muslim, shi kuma ya haɗa wa'annan hadisai guda biyu, hadisin Jabir da yake cewa ƙarshen al'amarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a kai shine rashin yin alwala idan mutum ya ci abin da wuta ta taɓa. Yace yanzu za mu ɗauke shi da shi wancan hadisin da wannan hadisin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da matsayin alwala idan mutum ya ci naman raƙumi, sai ya ce wannan hadisin am ne. Wannan hadisin na Jabir cewa ƙarshen al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin yin alwala idan ka ci abin da wuta ta taɓa, da haka ba sai ka sabunta alwala ba. Sai to wannan hadisin na Al-Barra ibn Azib ya ce shi kuma khas ne, kenan shi wannan hadisin exception ne akan wancan hadisin, da haka wancan am ne, wannan khas ne, kuma ana hukunta khas ne akan am. Da haka shi Annawawi yana da fahimtar cewa har yanzu dai idan ka ci naman raƙumi ko da wuta ta taɓa shi, ko da an soya an gasa an silala, zaka sabunta alai, shi khas ne a cikin wancan am ɗin. Allah ya sa mun gane.